Ni da abokin mahaifina. Shafi na 39. Ranar Talata ba mu yi exam ba sai ranar Laraba. Misalin ƙarfe 9 muna cikin exam hall muna jiran invigilator su shigo. Sanye nake da doguwar riga ɗinkin Stella, sai mayafi da na yafa mai yalwar faɗi. Fuskata daga hoda sai ƙwalli, ko jan-baki ban shafa ba saboda sukwane na fita ranar don na kusa makara. Much to my surprise, na tsinci Abbu cikin invigilator. Idanun shi suka zagaye ajin har sai da suka lalubo ni, ya sakar min kyakkyawan murmushi da sai da ya sa na ji gwiwoyina sun sage. A ɗan kunyace na maida mishi martani tare da sadda kaina ƙasa ina tuno yadda muka rabu da shi jiya da yamma da ya zo wajena yana insisting lallai sai mun je ya nuna min gidan da zan zauna. Ni kuma na ce mishi ba sai na gani ba. Ya gyaɗa alamun ba zai yi mishi ba, sai ya fara min abubuwan nashi da har lokacin ƙwaƙwalwata ta kasa ɗaukar su ko sabawa da su. Da ƙyar na samu na zame na tsere. Lokacin da na sake kallon inda yake, hararata yake yi ƙasa-ƙasa, fuskar shi na nuna ɓacin rai. Gabana ya faɗi caraf. Me na yi? Ko dai tun laifin jiya ne har yanzu yake fushi da ni? Don na ga tun daga lokacin ba mu sake waya ba, kamar yadda bai turan text ba, duk da cewa dai na tura mishi wani yau da safe, amma bai turo min reply ba. Aka fara raba mana answer booklet, ya ɗauki wasu yayi row ɗin da ke gefen mu da na dama. Yadda na bi shi da ido haka na tsinci idanun shi, yawancin ƴan matan ajin suna bin shi da kallo. Na ji wani takaici da ɓacin rai ya lulluɓe ni. Meye nasu na kalle min? Sai na ji kamar in tashi in fidda shi daga cikin ajin. Na dai daure ban yi anything silly ba har ya juyo ta ɓangare na, ya zo saiti na ya tsaya yana ƙoƙarin ciro booklet ɗin. Ƙamshin turaren Armani Code ya mamaye wajen. Na ja na shaƙa har na lumshe idanu. A hankali na ce mishi, "Abbu, good morning." Lokaci ɗaya da ni leaning akan desk ɗin da na ya ajiye min takardar. "Me yasa kika fito da waɗannan kayan a jikinki?" Ya faɗa muryar shi na nuna ɓacin rai da distaste. Na kalle shi tare da kallon kayan jikina. Saboda Allah meye aibin su? Gyale na mai faɗi ne, ya rufe duk inda ake buƙata ya rufe. Kafin in samu in ce wani abu ya ƙara gaba zuwa ga desk ɗin bayana. Na ɗan yi scrubbing sleeve na fara rubuta sunana akan takarda. Ana bamu question paper na fara rubuta. Abbu ya jingina da window ɗin gefen mu a hagu saiti na, duk da ban ɗaga kai na kalle shi ba, amma na san cewa idanuwan shi a kaina suke, don kuwa na ji su. Don haka zan iya cewa jarabawar ranar ba cikin tsanani ko motsin kirki ban yi ba ranar. Ni na fara submitting, ban tsaya jiran komai ba na bar hall ɗin. A tunanina zan iya tsere mishi kafin ya fito, sai ganin shi na yi ya wuce ta gabana. "Follow me," kawai ya ce yayi waje parking lot. Na sadda kaina ƙasa ina surrender. Na bi bayan shi na buɗe motar da ya riga ya mata key. Na shiga, ina zama ya juya glaring at me. "Na tambaye ki baki bani amsa ba. Nace me yasa kike yawo da waɗannan kayan?" Na ɗaga gyalen jikina ina kallon shi. Na ga fa gyalen bashi da matsala, babba ne kuma ya rufe min jiki. Meye marabar su? Hijabi. Ya ja motar muka tafi. "Sake ki duba ki ga, ɗazu da muka shigo hannu da wuyanki duk a waje suke. Maza nawa na gani suna kallon kina matsayin matata. Juyawa na yi na kalle ki, ashe muna taya. Daga yau na hana ki saka gyale ko wani iri ne, be it mai kauri ko transparent, I don't care, wear hijab wadda zata dinga rufe miki dunduniyar." Na zaro ido. "To ai hijabai na gaba ɗayan ma ba su kai biyar ba, kuma da guda biyu kaɗai na zo makaranta." Ya ɗaga baki cikin mamaki kamar zai yi magana, sai kuma ya rufe baki ya sake buɗewa ya ce, "Akwai hijabai a cikin kayan lefen ki. Idan kin tare ma zan dinga miki wasu. Sai kiyi amfani da waɗanda kike da su kafin ki koma." Na ce, "Abbu." Ya juya ya kalle ni, fuskar shi na nuna rashin jin daɗi. "Nafisa." Na yi saurin girgiza kaina. "To me?" Sai kawai na sake girgiza mishi kai.
Muka ci gaba da tafiya ba tare da mun yi magana ba. Wani tunanin ya ɗarsu a raina, na haɗa fuska tare da turo baki na ce, "To in dai haka ne, sai dai in kai ma ka daina sa irin kayan da ka sa yau. Allah kaɗai ya san irin adadin matan da suka dinga kallon ka yau. Kai, duka 'yan matan ajinmu were looking at you with interest in their eyes." Daidai lokacin yayi pulling motar zuwa cikin lot ɗin da ke gaban hostel ɗinmu. Yayi parking, ya kwashe da dariya cikin farin ciki da wani abu mai kama da humor. Na ƙura mishi ido ina kallon shi relieved and amazed. At last yayi modern murmushi. Sai da yayi dariya ta ishe shi sannan ya kalle ni, kuma meye aibun tawa shigar? Armani pants ne a jikin shi da open neck top, ire-iren kayan da suke ɓoye shekaru da girma da yayi su fito da zallar yarinta da kyawun shi. Na turo baki ban amsa ba. Hannuna ya kamo ya riƙe a cikin nashi yana, "Crazy girl, ashe kema kin iya kishi? Ni in dai ni ne baki da matsala da ni, ki faɗi duk irin kayan da kike so in dinga sawa, zan sanya babu musu." Na sadda kaina ƙasa ina dariya, na duƙa na ga duk cikin irin kayan da yake sawa babu wanda ba su mishi kyau. Sai na kauda hirar na fara ƙoƙarin janye hannuna daga nashi, wanda ya fara sa min tashin tsigar jiki. Ya kalle ni fuskar shi a ɗan haɗe. "Na kula baki son ina raɓar ki kwana biyun nan, Nafisa, mai yasa?" Duk da maganar da sai da na janye hannuna daga nashi na saka su cikin gyalena. Shiru na yi kawai. To in ce masa me? Ina jin kaina kamar wata traitor ko mai laifi idan ya taɓa ni. I am feeling idan ya taɓa ni feeling ne da ban saba jin su cikin rayuwata ba. Hakan yasa na fara having second thought, ko dai don yana abokin Dad ne. Na kasa sakewa da al'amuran shi. Ya lura kawai. "Zaki gama kewaye kewayen ki ne ma ki dawo hanya, Nafisa? Ina son zan wuce gida yanzu. Me kike so in kawo miki anjima?" Na yi saurin girgiza kaina. "Babu komai, frankly speaking zan fi so a ce ba ma sai ya dawo ba." Ya taɓe baki. "Sai wani guduna kike yi fa, kin manta cewa komi wayon amarya sai an sha manta?" Na kalle shi, wani murmushin mugunta ne fuskar shi da ya sa na ji wani tsoron shi yana shiga ta. Ya kamo hannuna, duk noƙewar da nake yi sai da ya kai bayan hannuna saitin bakin shi ya sumbata. Na yi saurin buɗe motar na janye hannuna na fita. Sai da na fita sannan na leƙa ta tagar motar na ce, "Abbu, a gaida su Hafsi, sai anjima." Ya yi murmushi kawai yana gyaɗa kai. Na juya da sauri na wuce. A haka har muka gama exam ɗinmu ina ta kauce-kauce, yayin da Abbu bai fasa abin shi ba, sai ma abubuwan da suka ƙaruwa kullum. Kwana biyun ya dame ni akan wai shi fa lallai sai ya kai ni na ga gidanmu. Ni kuwa na san muddin na taka ƙafa na je gidan to sunana sorry. Ƙila warning ɗin da su Na'ima da Firdausi suke yi min na in daure kar in tare da ciki ya tabbata. Tun a ranar da na yi exam ɗina na ƙarshe na fara haɗa kayana. Na kira Daddy a waya, ya ce washegari zai turo a zo a ɗauke ni, saboda ranar sai da yamma muka gama exam ɗin. Na ce mishi don Allah ya turo direban tun safe mu tafi. A matuƙar ƙagauce nake da in tafi gida. I have no clear my throat and brain, kuma na san gidanmu ne kawai zai bani wannan nutsuwar ga kewar su Daddy da nake yi kamar me. Haƙiƙa na yi ƙoƙarin watanni 5 rigis ba tare da na saka su a cikin idanuwana ba. Na yi kiran Ramla da ta ce tare za mu wuce Kaduna da ita. Za ta shirya sai mu biya ta gidanmu ɗauke ta. Na ce to. Muka yi sallama. Ƙarfe 9 na safe kayana sun kammala waje ɗaya. Na yi wanka na shirya cikin riga da siket na atamfa, hijabi da ta zame min mayafi na ajiye a gefen gado a linke. Na ɗauki wayata na fara buga game don ya ɗan kashe min time kafin direba ya zo. Kiran Abbu ya shigo wayata, gabana ya faɗi sosai. Manta ba mu yi sallama da shi ba saboda ɗoki. Na ɗauki wayar na ƙara a kunnena. "Meet me at my office" kaɗai ya ce ya kashe wayar. Na bi wayar da kallo kamar ba zan tashi ba. Can kuma na miƙe na saka hijabin. Firdausi bata ɗakin, naje na ta je rubuta jarabawa, don haka na rufe ɗakin na fita. Zaune na same shi kan Kujera fara da ke tsakiyar ofishin, da alamun jira na yake yi. Na maida ƙofar na rufe, na zauna a kan kujera da ke fuskantar shi na zauna. Fuskar shi sam babu yabo babu fallasa. Hakan yasa na ji sanyin jiki ya mamaye ni. Ya Allah dai ya taimake mu yi rabuwar aminci yau, don na kula da cewa rigima yake ji yau. Murmushi na yi sanyaye na ce, "Abbu, ina kwana? Ka tashi lafiya?" Ya ce, "Ke zan tambaya ai, amma ni kin tambaye ni tashi na lafiya bayan kina neman hana min abin da yake nawa ne?" Na ɗan zamo daga kan kujerar da nake zaune na ce, "Don Allah Abbu, ka yi haƙuri. Idan ka yi haƙuri ma duka kwanakin nawa suka rage kafin a kawo maka ni gaba ɗaya kafin yadda yake so da ni?" Na lumshe idanun shi tare da maida kanshi ya jinginar da kujerar da yake zaune. "I tired, Nafisa. I really do, but I can't anymore. All I ask for you is just help and hug. Please ki zo mu je gidana. I so badly want you, Nafisa." Na ƙura mishi idanu, idanun shi a lumshe suke har lokacin. Abuna ne a gabana yake roƙona, da ace zan iya da na mishi abin da yake so domin samun farin cikin rayuwar shi, sai dai bazan iya ɗin ba ne. I am still not ready for it. Miƙewa tsaye yayi a hankali. Hanya mafi sauƙi in bar mishi ofishin kafin in ƙara ɓata mishi rai. Na san ba zai fasa tambaya na ba, ni kuma in ya ci gaba da tambaya na, it is either in yi abu ɗaya cikin biyu, ko dai in sallama mishi ko kuma in yi denying, wanda duka cikin biyun babu wanda zai mun daɗi ne. "Abbu, don girman Allah kayi haƙuri, kayi haƙuri, na wata da watanni ma balle na 'yan kwanaki. I am very sorry. Za mu wuce Kaduna yanzu, don Allah kar ka yi fushi da ni, Abbu." Na juyo cike da sassarfa zan fita, ban ji lokacin da ya tashi tsaye ba sai maganar shi da na jiyo daga bayana. "Please mana, Nafisa," ya faɗa cikin wata irin murya wadda na narke cikin tsangar ƙauna da soyayya. Kaina ya fara girgiza a tsorace. "Bazan iya ba, kai fa abokin babana ne, please kayi haƙuri, bazan iya ba wallahi." Idanun shi ya zuba min waɗanda suka lumshe kamar na mashaya. Dama a yawancin lokuta a haka suke, sai sun bambance da na sauran lokuta. Na yau cike suke da wata irin soyayya zalla, ƙauna pure love. I can sense them radiating from this body. Muryar shi ta ƙara yin ƙasa sosai. "Ina tunanin mun riga mun gama wannan maganar, Nafisa. Saboda Allah, mutane nawa kika san sun yi aure irin namu kuma suna zaune lafiya har ma da zuri'a tsakanin su? Ko a cikin tarihi duba fa Sayyada Aisha radiyallahu ta'ala anha, diyar Sayyidi Abubakar ce, wacce ta kasance babban aminin makusanci wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na san kin san da haka, ba sai na saka gaya miki ba." Maganganun shi haka suke, sai dai na kasa convincing kaina da zuciyata. Na ce, "Yeah, I know, I just need time, please kayi haƙuri." Ya girgiza kai. "Na gaya miki bazan iya ba, bazan iya ba ne, Nafisa. It is not as if wani sabo ne nake shirin aikatawa." Kai na ci gaba da girgizawa, hawaye na sauka akan kumatuna. Ya zan yi da raina da rayuwata ne ni kam? Ban san ya aka yi ba sai ganin shi na yi a gabana. Kafin in yi wani yunƙuri yayi pinning ɗina da bangon ofishin. "I love you, Nafisa. I want you now. I do. You just don't want to admit it." "No, no, no, I am." Na fara faɗa cikin in'ina kafin in ji wasu tausasan leɓɓa sun hana ni ƙarasa maganar. Leɓena na ƙasa ya kama ya fara tsotsa cikin wani irin passionate kiss. A hankali na lumshe idanuna tare da kamo nashi leɓen na sama nima na fara tsotsa. Ya saka hannu ɗaya ya zagaya nashi ta ƙuguna, ya ƙara matso da ni zuwa gare shi tare da zura harshen shi cikin baki. Muka fara kiss. Ihu ake a cikin kaina na ƙwaƙwalwa, "Ya Allah, what I am doing? He is my father's friend, for heaven's sake," cewar wani sashin na zuciyata, but he could let him go, sai ma ƙara riƙe shi da na yi tsam. Ƙaran wayana ta ɗauki Ta ɗauka babu ƙaƙƙautawa ne ya jawo da hankulan mu cikin ofishin. A matuƙar kunyace na janye jikina daga nashi, yayi saurin janyo ni ya rungume a jikin ƙirjin shi. Duk yadda na so in ƙwace abin ya ci tura. Ina ji ina gani hakan na haƙura har wayar ta gama kurari ta katse. Numfashi yake saukewa a hankali har ya dawo cikin natsuwa shi ya haɗa goshina da nashi yana kallona, ni kuwa na ƙi haɗa idanu da shi. Murmushi ya saki a hankali, "Kin gani ko? We need each other, Nafisa, amma kina hana kanki abinda zuciyarki da gangar jikinki ke so, why?" A hankali na ɗaga baki na ce, "Kayi haƙuri." Ga mamaki na sai na ji ya ce, "Na haƙura, Nafisa." Na ɗaga kai cikin mamaki na kalle shi, ya ɗaga kafaɗa. "To me zan yi idan ban haƙura ba? Kin san cewa bazan taɓa tursasa ki ga yin abinda baki so ba. Zan jira har a kawo ki, sai dai kada ma ki roƙe ni wani abu a wannan lokacin don bazan ji ki ba. Muje in kai ki hostel ɗin." Ya zura makullin mota ya fita. Na bi shi da kallo ina murmushi. Sauƙin kan Abu yana burge ni sosai da sosai. Allah ya yaye min fargabar nan waswasi da nake ji ko na natsu na faranta mishi rai kamar yadda yake ƙoƙarin faranta min. Na bi bayan shi na fita daga ofis ɗin muka tafi. Ko da na duba miss call ɗin da aka min, direban da Daddy ya turo min ne. Na kira shi yana sanar da ni ya iso. Na ce mishi gani nan. Ko da muka isa mun ɗauki lokaci muna hira da Abu kafin muka yi sallama da shi akan cewa za mu yi waya. Da ya kama hannuna yayi kissing bayan hannuna kamar wanda ya mayar da shi al'adar shi. Tun ina jin abun bambara ƙwai har na zo na saba da hakan. Yace, "I'm gonna miss you, baby." Nace, "Me too." A kunyace yayi murmushi, da haka ya ja motar shi ya tafi. Firdausi ta taya ni ɗaukar kayana muka loda su a bayan boot. Daga nan muka yi sallama da ita sai nan da kwana 2 zata gama nata exam ɗin. Na shiga mota direba ya ja muka wuce Kaduna. Bayan mun ɗauka Ramla ƙarfe 2 a Kaduna ta mana, da gudu na shiga gida ina ihun kiran Momi. Ta fito daga kicin tana goge hannunta da kitchen towel. Na tafi da gudu na rungume ta na murna, na janye ni daga jikinta tace, "Ke, tafi can, ni wannan yarinyar ban san yaushe zaki girma ba." Ni kam na ƙara shigewa jikinta ina tsalle abina. Sai da Ramla ta shigo sannan na sake ta suka gaisa da Momi kafin muka shiga ɗakina muka yi wanka muka yi sallah. Sai a lokacin na kira Abbu na sanar da shi mun sauka. Nan muka ɗan yi hira muka yi sallama sannan muka fita falo muka ci abinci. Da yamma Daddy ya dawo muka sha hira da murnar ganin juna. Ko da dare ma dai hirar muka yi har sai da dare yayi sannan na musu sallama na wuce ɗakina. Washe gari Anty Uwani ta zo ta ɗauke mu ni da Ramlatu muka tafi gidanta bayan ta sa mun ɗauki kayan sawar mu kala biyar. Ban san me za su yi ba, na dai ji suna maganar gyaran jiki ita da Momi. Ni kam ban maida hankali wajen sanin lallai